أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 10 kenan ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wadda daidai da 27 ga watan biyu shekara ta 2026, a wannan unguwa mai albarka na Dogonin Ward, yankin Arkime, kusa da gidan marigayi Alhaji Lawan Mai Gadaji. Jiya mun ƙarasa surar da muke kanta, ita ce sura ta biyu, sura ta Muzammil. Yau kuma za mu shiga Suratul Muddathir kenan ko? To amma muna ba da uzuri, yau karatun minti 30 za mu yi ko ƙasa da haka, saboda akwai wani uzuri, kada a ce ba a yi karatun ba. To sai mu ɗan taɓa kaɗan, in Allah kai mu gobe insha Allah sai mu ɗora daga idda muka kwana. Bismillah, akarmakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
Na'am, Allah maɗaukacin sarki bayan bismillah na buɗe wannan sura, Allah maɗaukacin sarki ya ce, Ya ayyuhal muddathir, wadda mun karanta ya ayyuhal muzammil. Wannan wasu kalmomi ne wadda Allah maɗaukacin sarki yake kiran manzansa da siffan abin da yake yi. Kuma idan kana cikin wani yanayi, wani in ya zo ya samo ka zai iya kiranka da wannan siffan da kake ciki saboda tausaya ma, kuma sai ka ji daɗi. Za ka ga inda wani yana da ɗan ciwon kai ko wani abu, in aka zo za a tambaye shi ya ciwon kan, kan ne ke ciwo, Allah sarki, to ya ciwon kan, sai ya ga ya ɗan ji wani daɗi kaɗan, kamar ana lallashinsa akan abin da yake tare da shi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya koma gida yake cewa matarsa, kamar yadda muka karanta a baya, zammiluni zammiluni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya ce mar ya ayyuhal muzammil, ya kai wadda kake cewa a lulluɓe ka, a lulluɓe ka. Kuma sai aka dawo aka sake cewa ya ayyuhal muddathir, wadda al muddathir asalinsa al mutadaththir ne, to amma sai aka shigar shi ma dai lullubewa ne. Amma malamai sun yi magana akan meye bambancin tsakanin wannan da wancan, duk da ruwayan wadda bai kula ba zai ga kaman akwai shiga cikin wani, kaman wannan ya shiga cikin wannan. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faru da shi, akwai hadisin da ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin tafiya sai ya ji ƙara a sama. Da ya ji ƙara a sama, manzo Allah sai ya juya. Ya ji ƙara sai ya juya, yana ga ko bayansa ne ko a gaba ne ko a kudu ne ko a arewa, duk ya duba bai ga komai ba. Yana ɗaga kanshi sama Sai ya ga wannan wanda ya haɗu da shi a gharu Hira shine ya zo yana tsakanin sama da ƙasa, yana nan tsakanin sama da ƙasa, kuma sai ya ji sauti. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsorata, sai ya tsorata ya koma gida, kuma ya sake cewa da thiruni da thiruni, kamar yadda a can wajen yake cewa me zammiluni zammiluni. Wani ruwayan kuma suka ce ba haka abin yake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo bayan an ba shi annabta, sai ya zamto al'amarin kafiran Makka, mushrikan Makka sun kuntata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suna ce mar ai boka ne, wasu suna ce mar ai kaza ne, har ya kai ga su manya-manyan kafirai kamar su Abu Lahab, kamar su Walid bin Mughira suka je suka haɗu a lokacin hajji, saboda tunda ana iya haɗuwa su je su yi kaman bauta ko su je Ka'aba ko su yi duk abin da za su yi suna yi. Sai suka haɗu kaman suna tarawa akan al'amarin wannan kaman a faɗi in za a ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu haka za mu ce, amma su sai abin ya dame su, kaman wannan yaron da ya zo da wani sabon abu, al'amarinsa ya fa ishe mu, ya kamata mu samu mafita. Suna neman mafita, me ya kamata mu ce a al'umma ta yadda za mu haɗu gaba ɗayanmu mu ce ai shi wannan mutumin kawai kaza ne. Wasu sai suka ce a to a ce mar boka mana. Walid bin al-Mughira ya ce ta yaya za a ce mar boka? Ai boka yana ƙarya wani lokaci kuma ya gaskiya, shi kuma wannan ba mu taɓa kallonsa da ƙarya ba. Kenan yadda mu muka haɗu muna manya, idan muka je muka ce ai shi wannan annabin boka ne, za a ce to ai ƙarya kuke yi, saboda boka yau zai iya faɗan magana a ganta daidai, gobe kuma zai iya faɗan magana a ce a ga maganan mecece ba gaskiya ba ce ba. Sai wani ya ce a to shikenan, ai akwai wata mafita, a ce mahaukaci ne. Suka ce a idan aka ce mahaukaci ne to ai ba taɓa ganin sa yayi hauka ba. Mahaukaci kuma dole sai an ga hauka a jikin shi sannan sai a siffanta shi da wannan. Suka ce a'a, to a ce mar matsafi. Walid bin al-Mughira shi kawai ya ga abin nan bai burge shi ba, kawai sai ya tashi ya fita ya bar su. Su kuma manya suna ga a mu da muka haɗu dan mu samu mafita a kanmu, saboda wannan ya zo da wani sabon abu wadda abin bai burge mu ba, muna so mu sama mar wani suna wadda in mun sama mar sunan nan shikenan za mu waraka da irin abin da ya zo da shi. Idan muka ce ai shi kaza ne shikenan, amma muna son sunan da mutane za su ga wannan sunan a jikin shi. In an duba in muka ce ai shi kaza ne, ana leƙawa sai a ga cewa eh lalle shi kazan ne. Amma yanzu idan aka ce shi mahaukaci ne kuma sai aka baya hauka, sun zama maƙaryata kenan. An ce boka ne sai aka ji maganarsa kowace gaskiya ce ba ƙarya a ciki. A'a, an ce shi masihirci ne to kuma ba a ga aikin sihirin a cikin aikin shi ba. Sai hankalinsa ya tashi cewa to wannan manzo za mu iya samun matsala fa idan ba mu ɗauki mataki ba. Duk wanda ya yi magana, shi Walid bin Mughira yana da ɗan tunani da kaifin basira, amma ina ba shari'a, Allah maɗaukakin sarki bai nufe shi da shari'a ba. An kawo duk abin da ka kawo zai ce maka to ai in ka ce kaza, to in mutane suka ce mana kaza ba, ba mu da mafita. Kawai ya bar su kamar yadda na fara bayani, ya bar su ya tashi ya tafi gida. Suka koma suka je suka same shi cewa ah to ai mun ji ma an ce kamar kana dan buƙatan wani abu ko menene haka, to ai ya kamata ka zo a tattauna a duba lamuran nan. Ya ce a'a, shi abin da ya dame shi shine al'amarin Muhammad, ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wai dan yana son shi ko dan yin imani da shi ba, a'a, shi kawai ya za a yi a kau da shi ko a daina jin ɗoriyarsa, saboda yanzu ya ga kowa maganarsa yake yi, kuma duk abin da yake faɗa gaskiya ne, duk abin da yake faɗa daidai ake gani, saboda haka shi wannan abin ne ya dame shi. Suna cikin haka sai suka ce ah to a ce da shi mana sahir ne kawai, ma'ana mai tsafi ne, saboda ai shi wannan da ya zo Annabi Muhammadin nan yana raba ɗa da mahaifinsa, Saboda in ɗa ya musulunta, mahaifinsa kuma bai musulunta ba, ɗan zai iya rabuwa da shi saboda sun raba gari, kuma zai iya raba ɗa haka da mahaifiyar da uwarta. Misali ɗa, me za a ce ne, mahaifiya zai iya ɗa da mahaifiya zai raba su, zai iya raba mace da mijinta. To duk wanda yake wannan ai za a iya ce mar matsafi, sai a ce da tsafi yake yi. Suka ce a to shikenan, wannan za mu iya ɗaukan wannan sai a je a yi amfani da shi. Wadda wannan malamai sun kawo, amma wasu malamai sun ce wannan ba zai zamto shine sababin saukar wannan ayan ba, saboda ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko farkon annabtan ne, bayan yana garu Hira, bayan da aka zo aka ce ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila, kaman addinin ake bashi lokacin da farko da farko. Amma wasu malamai sun rinjayar da haka. Akwai dai sabbuba masu yawa wadda suke nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine muddathir, muddathir kuma shine wanda ya rufu shi ma. A nan da suka faɗa haka, wasu sun ce kahin, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, sai abin ya damu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamto yana cikin damuwa. Ya kaman su wane ne yanzu suke magana a kaina suna cewa kaza, matsayinsa na mutum, su wane ne suke cewa kaza, suna cewa kaza. Sai ya koma gida kawai, sai ya je yake, tun da lokacin ba a umarce shi da wani abu na dole wanda zai yi ba, tunda ba a umarce shi da wani abu na dole ba, bari ya shiga gida ya kwanta ya ce a rufe shi kawai, sai je haka. To yana nan sai Allah maɗaukakin sarki ya kira shi da ya ayyuhal muddathir, ya kai wadda ka lulluɓa, ka shiga cikin bargo ka lulluɓa, ga aiki fa ya zo, gaban aiki ya zo. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal muddathir, me za ka yi ya ayyuhal muddathir? Qum fa anzir, tashi daga baccin da kake da ka lulluɓo, ka tashi kai ne ka kira zuwa ga mutane, ka tsoratar da su cewa bautan gunki da bauta na wani abu da kuka sassaƙa da kanku ku ce shine ubangijinku, to lokacin wannan abun ya wuce, kuma idan ba ku daina ba to ga abin da zai same ku, ga abin da zai same ku, ga abin da zai same ku. Sai zamto kenan lulluɓuwa da yake yi da kuma komawa gida ya je ya zauna, saboda abubuwan da ake faɗa a ruwa da muka karanta ta bi kenan, kamar yanzu abin ya wuce, ba kakka ji tsoron kowa wajen isar da abin da aka ce ka isar. Kakka koma dan an ce kai boka ne, kakka koma dan an ce kai mai tsafi ne, kakka koma dan an ce kai kaza ne. A'a, kai yanzu abin da yake kanka kai mai qum fa anzir, ka je ka tashi ka yi musu gargaɗi cewa abin nan da kuke yi idan fa kuka mutu a kai to sakamakon abin ba zai yi kyau ba, sakamakon abin ba zai yi kyau ba. Wa rabbika, wa rabbuka ko
وربك فكبر.
To, wa rabbaka fakabbir, ubangijinka kuma ka girmama shi. A wani ruwayan ka ɗaukaka shi, ma'ana al'amuran ubangijinka, duk abin da yake na ubangijinka ne shine za ka ƙaddamar da shi akan komai. Za ka ƙaddamar da ubangijinka akan komai. Idan an faɗa ko sun ce kai kaza ne ko an ce ma kaza, ba ruwanka da wannan. Abin da yake gabanka shine me? Shine al'amuran da suka shafi ubangijinka. Ka yi duk yadda za ka yi, ka yi me? Ka bautata wa Allah maɗaukacin sarki, ka isar da saƙon da aka baka, ba ruwanka da su Abu Lahab da su Abu Sufyan a wannan lokacin da kuma Walid bin al-Mughira, duka ba ruwanka da su. Duka wa'annan abin da za su yi su je su yi, amma kai abin da za ka ɗaukaka sama da komai shine me? Shine kira ga Allah maɗaukakin sarki, shine bin umarnin Allah maɗaukakin sarki, shine kiran mutane zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, kiran mutane zuwa ga yin sallah, kiran mutane zuwa ga, kiran mutane zuwa ga kaza. Wannan shine abin da yake kanka. Karatun nan ba zai yiwu ba, a yi haƙuri. Na fara ne dama ina jin zazzaɓi sosai, to amma kuma ya ɗan fara mun yawa, ya ɗan fara mun yawa. Ina zaton ko zai yiwu, amma zai iya yiwuwa na yi amma ba yadda nake so ba. Eh, saboda haka za mu iya kwana a nan. A yi haƙuri, insha Allah gobe sai mu Sai bai saboda Mala Abba da fankanka da sauransu su ne suka samun ko su ne sababin samun wannan zazzaɓin. Allah maɗaukacin sarki ya ba mu lafiya gaba ɗaya. A yi haƙuri. Ban so a ce mun samu rana da za a yi wannan bato, amma komai sai da a yi haƙuri, a yi haƙuri. Karɓar kallawa mana addu'a.
Allahumma salli.
Ala speaker.
Okay. صلى الله عليه. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا مما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah muna tausayi da kyawun ayyukanmu da wannan karatu ya Allah. Samu a gidan aljanna ya Allah, ka kare mu da azabar wuta da azabar kabari. Wannan wata da muka shigo na alkhairi ya Allah, ka samu na cikin intattun bayi ya Allah. Mutanen da za a yanta a cikin wannan wata ya Allah, ka samu na cikin su.
Amin ya
Malam da bashi da lafiya, Allah ka kara mishi lafiya. Ya Allah, ka sa ka fara ne. Sauran yan uwanmu da ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya Allah. Iyayenmu da yan uwanmu da suka riga mu gaskiya, Allah ka ji kansu ya Allah. Allah ka haska kabarin su. Allah ka kai rahama zuwa cikin kabarin su.
Amin.
Allah ka sa kabarin su ya zama dausayi daga dausayin gidan aljanna. Mu ma in ta mu ta zo, ya Allah, ka sa mu cika da kalmar shahada. Ƙasar mu da garin mu da jihar mu, Allah ka zauna da mu lafiya Allah.
Amin ya
Allah, duk wanda ya kawo mana hargitsi da harkoki, Allah ka yi mana maganin sai Allah. Allah ka shigar da su da kawunan sai Allah. Allah ka yi albarka a rayuwar ya Allah. Duk wani abu na alkhairi da muka sa a gaba, Allah ka iya mana ya Allah. Allah ka riko da hannun ya Allah. Duk wasu bukatun na alkhairi, Allah ka biya mana su ya Allah. Allah ka biya mana su. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Amin.